To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, ga ni ga Ramadan Garba Ramadan, kamar yadda a koda yaushe kuke jin mu da shi, wanda mutane suke turo masa da saƙonni, wato ake bashi. A yau dai saƙonnin mu wanda suka fito, na farko akwai babban saƙo na farko wanda ya fito daga hannun Amiru Sahabi, wanda ya ce a ba Ramadan Garba ₦1,000. Sannan akwai Baba Lawan Kurkunga ya ce a bawa wato Ramadan ₦3,000. Sannan akwai Hajiya Mariya Saudiya ta ce a bawa Ramadan ₦5,000. Sannan akwai Aminu Usman Katsina Caranci ya ce a bawa Ramadan ₦4,000. Wayannan bayan Allah da suka ce a bawa Ramadan wannan saƙo, wannan bayan Allah da suka ce a bawa Ramadan wannan saƙo, wato Ramadan, me zaka ce wa wayannan bayan Allah?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba su damar tura min da saƙonni. Gaskiya muna jin daɗi sosai irin saƙonnin da suke tura mana masoyan mu 'yan kallo. To, ina musu fata alkhairi da kyakkyawan zato. Na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Allah ya ji ƙan mahaifansu in suna nan, in ba su da rai Allah ya ji ƙansu, in suna nan Allah ya raba su da su lafiya. Ina musu fata alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara buɗi.
To Ramadan, gobe take sallah, gobe Lahadi, gobe kuma za a fafata final wacce aka sa ta ta ranar Lahadi, wacce za a yi ta 2 ga watan 6 shekara ta 2024, wanda za ku buga da kai da 'yar mage. Wanda a yau na ji a gidan dambe ana gaya wa Ramadan Garba an ce 'yar mage sun buga riguna da hoton maguna da yawa, don na ji Ramadan ana cewa hoton magunan nan wa gaban Ramadan ya ɗan firgita. Ramadan kai kuma
To ba za a ce gaba na faɗi shi kenan ni ƙarshe ma kyan wacce ni da ni a gida ma ina nan ina kiwon ta.
A ban kiwon kyanwa kake?
A magen ba shi ba yan mage ake ce ba, to ni ba sun buga riguna ba, ni magen ce ma da kanta nake kiwon ta. Ni hankali na ba zai tashi ba akan wannan ƙaramin ɗan tatsitsin.
Ya Ramadan, kana kiwon mage.
Eh.
Mai kiwon mage dai an san da yawa wani zuwan ana samun akasi, ko ka je bata abinci ba ta taɓa ɗin cizon ka ba?
Kai, ina bai taɓa cizo na ba gaskiya.
Eh?
Ƙarshe ma akasari idan baya nan wani irin hali take shiga. Saboda sabo da muka yi da magen tawa. Kullum tana jin ƙarar babur ɗina za ta zuro da gudu tun daga cikin gida zuwa ƙofar gida. Ina shiga za ta biyo ni, ta san dole ɗan kifi ɗan nama sai na kawo mata.
Eh. To yanzu misali an ce an buga riguna da hoton kyanwa, saboda gobe an ce hawa za a yi wa gidan. Ka ce kai baka ji ranka da komai ba.
Haba, ni me zan ji? Ba abin da zan ji. Akwai Allah ai.
Eh.
Akwai Allah. Ba abin da zai ɗaga mu hankali a wannan wasan.
Masu kallon mu dai, kamar yadda kuka sani, a gobe ne idan Allah ya kai mu za a buga wannan final tsakanin Ramadan Garba Ramadan da shi da 'yar mage, wanda a wannan gida na jihar Kano, wanda za a buga shi wato 2 ga watan 6 shekara ta 2020 wato da huɗu. In Allah da ku biyo mu a wannan channel na Musbahu Kano, inda za mu kawo muku wannan wasanni tun daga farko har ƙarshe. Idan mun ga da yanayin network, da farko za mu fara haska muku live ku fara gani, zuwa kuma in mun ga ba network kuma za mu sawo muku kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ramadan, me zaka ce wa Jamus na ƙasa, kai na duk duniya ma gabaki ɗaya?
To, ba abin da zan ce wa iyayen gidana Jamus, Kudu, Guramaɗa, tun da kan iyayen gidana zuwa kan yayannina zuwa kan abokanaina zuwa kan ƙannena supporter na haka. Ina musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Su ci gaba da ƙara yi mana addu'a, duk da na san suna mana jamawa, suna mun addu'a, suna mun addu'a, suna mun addu'a sosai, amma me a ƙara, a ƙara. In Allah ya nuna dan Annabi Muhammadu, ni kuma zan faranta musu ransu. In Allah ya nuna dan Annabi da Alƙur'ani.
To Ramadan, wannan kyautar magen ta gida nake so ka ba.
So Allah ya ba mu sa'a. Ni kuma na ma alƙawari, ba wai mage bace ba, in dai mage ce za a kawo ma.
Za a kawo min mage?
Insha Allah za a kawo ma.
A tsaya, wace magen za ka kawo min tukun?
Shi ɗan magen.
A mage, a ni magen ka ta gida ce kake
Ina mutuka rawa wannan magen.
Magen ka ta gida nake so ni ma in yi kiwon samu lada.
A mutuka raba wannan magen, ina ji da ita.
Kana ji da ita?
Wallahi dan da wannan magen a sace ta wanda 5,000 ina ta zube.
Gwanda 5,000 ɗinka da zube.
Wallahi Allah ina son magen nan sosai.
To Ramadan Garba kenan kuka ji da shi a wannan lokaci. Fatan alkhairi wa kowa wa kowa. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda nake ƙara gaya muku, muna sai da shaddodi masu kyau da lesuka da takalma. Duk wanda yake so, insha Allah rabi, inda yana bin mu a YouTube ko status ɗin na, in Allah da zai ganin kayayyakin da muke sayarwa kan farashi da kuma maganin sanyi shi ma mai kyau. Kar ku bari a baku labari, duk inda kake za mu iya tura ma da shi.
In Allah da idan ka sha duk wani sanyi da yake jikinka za ka dinga fitsarar da shi. Kai in ma sanyi ma yawa, wallahi kana sha ƙuraje za su feso ma gabaki ɗaya a jikinka, sai dai a hankali kaga sun da shi. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Wannan magani kuma ba tsada ba ne da shi, ₦200 ne, guda uku 500. Muna kowa fatan alkhairi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kalmar sauraron mu a wannan lokaci, a yanzu za ku ji wato Sakwara Shagon Habu, wanda a yau a babban mai gidansa Alhaji Ali Mai Zinare, wanda ya tura masa da kyauta ta ₦50,000 saboda kisan da yawa Bahagon Mai Takwasara har guda biyu a jihar Kebbi. Yanzu za ku ji wato Bahagon Mai Taka, yanzu za ku ji shi ainihin Sakwara zai fito ya yi godiya a wannan kyauta da wato Alhaji ya bashi. Alhaji Ali Mai Zinare, ba abin da za mu ce maka sai dai Allah saka da alkhairi. Wanda mu ma ka bani ₦5,000 a wannan saƙo da kace a bashi. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi.
Sakwara, ga babban saƙo ya zo maka daga hannun wani masoyinka mai son Jamus, Alhaji Ali Mai Zinari. Ya ba da kuɗi ₦50,000 a baka.
Gaskiya kuɗi sun zuwa hannuna kuma na gode sosai, Allah ya saka.
Ta hannun Misbahu Kano ta YouTube.
Gaskiya ne, an bani 50,000 wallahi Allah, kuma na gode, Allah ya bar zumunci mai gida Ali. Allah ya saka da alkhairi, Allah mai dama da wasu masoyanmu na Jamus da wa'anda ba su da shi da wa'anda ba su da ne yi mana da masu wannan. Na gode, Allah ya saka da alheri.
To me zaka ce ma Misbahu Kano shi kuma?
Ni kuma Musbahu Kano, mai gida Musbahu, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah bar zumunci da amana ni da kai. Mu da ku baki ɗaya, Allah ƙara danƙon zumunci, Allah ya saka da alkhairi.
Shi kuma Ali Mai Zinari mi wani fata zaka yi mai?
Ni dai mai fatan Allah ya kawo mai linkin balinkin su da isar Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. To kaga magana.
Ni kuma Ce Allah ƙara mu annabi daraja dan kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ala Muhammadu ma kana Muhammadu ala sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu Da shi ne tankawo shi yasa ga nake ci gaba da sana'a.
alaihi wasallam. Masha Allah.
Allah dan da ya mun wannan taimakon da ban sani ba zai bani, Allah ya biya shi, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya kawo mai linkin balinkin su.
To me zaka ce ma Misbahu Kano shi ma da yayi ƙoƙari game da wannan abin?
Ba abin da zan ce musu ba Kano sai dai in mai godiya, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci.
To amin.
Allah ya sa Ya ji ga su ma.
An baka kuɗi ya je hannunka? Nawa?
Adamu Bahagon Dage kenan, gani muna tare da shi. Adamu Bahagon Dage, kwanaki akwai kwalara. Kwalara ya ce a baka ₦1,500. Me za ka ce wa kwalara?
Na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Allah ya taimaka kuma.
Adamu, jiya ka samu nasara ka buge garkuwar Ramadan. Baka tunanin, baka tsoron Ramadan ya kai ma ya zo tsince ka kuma yanzu?
A'a, ba wa an Ramadan ai ko dai muka yi dan ba kai ka sani gaban ka ake yin ta. Shi kan ya Ramadan dan Allah ke ba da nasara a kaina, amma ba komai ba ne.
Kada jamawa su ce wai ko ka manta wasan da kuka yi na kwanan nan na wannan na cin miliyan 2 nan. Shi Ramadan din na bai buge ka.
Baka gani ba ne? Da ya ta rarrafa ta tsallaka. Ai ka ƙara duba bidiyon full ɗinsa ka gani.
Da wahala a cikin Adamu koya.
Ai ya sani, ka tambaye shi ka je ya damban bilis ya ci koko ya sha wahala, ka gwada tambayarsa. Mu ne fa kowa taɓa mu ya ji mu wallahi, ko da zai buge mu.
Me fatanka da kudawa masoya na ƙasa gabaki ɗaya?
Gaskiya Allah ya ƙara musu son mu da kuma tarayya da mu. Muna kuma jin daɗin zaman mu da kowane sufotan mu na kudu.
To ga Adamu Bahagon Dage, kun ji bayanin da ya ce. Masu turo da saƙonni dai in Allah da muna nan za mu babbar sakonnin ko ne ku ƙara turowa insha Allah. 'Yan wasan muke jira su zo.